Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Darsu thani, darasi na biyu, ma yadkhulu sarf, abinda sarf ke shiga, wa ma la yadkhuluhu. Shin akwai kalmomin da sarf ke shiga, akwai kuma wanda baya shiga, wato juyawan shi? Eh, haka ne. Khulasa, malai ke cewa yadkhulu sarfu, abinda ke shiga cikin sarf sune al-af'alul mutasarrifa, fi'ilai wanda suke juyawa, kamar dakhala yana juyawa, sai dakhala yadkhulu udkhul, sai ka ce wannan fi'ili ne mutasarrif. Wa yadkhulu ala al-asma, yana cikin su asma, al-asma al-mutasarrifa, su kuma sai a ce musu al-asma al-mutamakkina. Al-asma al-mutamakkina wato mu'rabai ke wanda suke juyawa. Saboda haka ismul mutamakkin shine suna mu'rab wanda ke juyawa. Ka koya ana asarfu a nahwu, in ka ce Muhammad, ja'a Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, wannan menene? Wannan asarfu, wannan mu'rab ne a nahwu, wannan mu'rab ne. Amma in ka ce ja'a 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 hadha, ra'aytu hadha, marartu bi hadha, wannan kaga mabniyun. Saboda haka yana shiga al-asma al-mutamakkina, kaman tilmiz, tilmizun, tilmizaini, ko kace tilmizin, tilmizaini, talamiz, talamiz, talamiza. Za mu yi bayani a wannan. Almuhim, wannan suna ne almutamakkin. Na biyu, ina ne baya shiga? Wala yajri sarfa ala al-af'al jamida. Muna da al-af'al mutasarrifa masu juya, kuma akwai af'al ba za ka ce ghayr mutasarrifa ba, haka malaman sarfu ka kawo istilahin ba, sai suka ce al-af'alul jamida. Kamar ni'ma, ba za ka ce ni'ma kamar yadda ka ce dakhala ya ni'mu, ba ni'ma, ni'ma ne kawai, ni'ma ba na'ima ba, ni'ma, ni'ma. Kamar laisa, babu laisa ya lisu lus. Kamar bi'isa, babu bi'isa ya bi'isu ibi'is, babu shi. Saboda haka wayannan menene? Al-af'al al-jamida. Wala ala al-asma, kuma baya shiga ghayr asma, suna ghayr mutamakkina wanda ba su juyawa, kaman hadha, kaga suna ne mabni, kamar da muka ce ja hadha, ra'aytu hadha, marartu bi hadha. Kaman man, man ba zai shige shi ba, ka zo ka ce ka juya shi. Alladhi da mata da aina. Sannan kuma abu na uku inda ba shiga, wala yajri ala al-huruf, baya shiga sarfu, baya shiga cikin haruffa. Ka ce fi, ka ce fi, ka ce ya kuma fi, yani ya koma faya ko fiya ko kuma fuya ko kuma ba zai yi ba, kawai fi fi ne, ila ila ne, lakinna, rubba da illa. Saboda haka kenan a taƙaice yana shiga cikin al-af'al mutasarrifa, baya cikin al-af'al jamida. Yana cikin asma'ul mutamakkina, baya shiga cikin asma' ghayr mutamakkina, da kuma baya shiga cikin al-huruf. Wannan shine a taƙaice. Malam yace misali na ɗaya: dakhala al-muallimu al-masjida, malami ya shiga aji. Yadkhulu al-muallimu al-masjida, yana shiga aji. Udkhul ayyuha al-muallimu al-masjida, malam shiga aji mana. Ina ne mahallu shahid ɗinmu? Mahallu shahid shine dakhala ya juya kuma yadkhulu ya juya kuma ya koma udkhul. Saboda haka wannan fili ne mutasarrif, yana juyawa. Na gaba yace al-mujtahidu mahbubun, ba mai ƙoƙari abin so ne. Mujtahida ne, masu ƙoƙari biyu, mahbuba ne, abin so ne. Mujtahiduna mahbubuna, masu ƙoƙari abin so ne. Saboda haka kalman almujtahidu ya juya kuma almujtahidani, ya kuma almujtahiduna. Wannan suna ne ko ba suna bane? Suna ne mutasarrif, a sai mu ce al-ismul mutamakkin, haka istilahin take. Saka wannan sarfu na shigan cikin wa'innan fi'ilai, na shiga cikin wa'innan asma din. Mu je ƙasa ba ni'ma da bi'sa da laisa, waɗannan menene? Fi'ilai ne. Amma wannan fi'ilan, shin fi'ilan nan suna juyawa? Ba su juya. Wannan af'al ne menene? Jamida. Kaga muna da af'al mutasarrifa, muna da af'al jamida, ba su juyawa. Alladhi da man da mata, waɗannan sunaye ne, wannan sunaye ne ghairul mutamakkina, ba su juya. Sannan muna da a can gefen muna da min da fi da ila da ala da alba nasu billahi da sauransu. Saboda haka wannan huruf ne. Saboda haka wannan su ne abin da sarfu ke shiga da kuma abin da sarfu baya shiga. Idan mun gane wannan, mu je tamari.
Hadhihi al-kalimatu, wayannan kalmomin, minha ma yadkhulu as-sarf, akwai wanda sarf ke shiga, wa minha ma la yadkhulu ha, akwai wanda sarf baya shiga. Faj'al kulla qismin fi wadin, ka sanya kowanne a gefe, fi wadin khassun bihi, wanda zai daidai da shi. Idan muka ce qama, yanzu wannan qama fi'ili ne menene? Fi'ili ne mutasarrif, saboda qama yaqumu qum. Fi wannan menene? Kawai yanzu za mu ce qama yadkhuluhu as-sarf saboda fi'ili ne. Fi la yadkhuluhu as-sarf saboda fi'ili ne. Qama yadkhuluhu as-sarf saboda fi'ili ne mutasarrif. Fi la yadkhuluhu as-sarf saboda fi'ili ne. Bi'sa fi'ili ne amma jamid, la yadkhuluhu as-sarf. Shubbakun, shubbakani, shababik, wannan ismi ne mutamakkin. Lan wannan harafi ne kuma la yadkhuluhu as-sarf. Qatala yaqtulu uqtul fi'ili ne mutasarrif. Ni'ma fi'ili ne jamid, la yadkhuluhu sarf. Lam harafi ne, saboda haka la yadkhuluhu sarf. Waqa'a fi'ili ne, yaqa'u qa fi'ili ne mutasarrif, saboda haka yadkhuluhu sarf. Hadha fi ismi ne ghairu mutamakkin, saboda haka la yadkhuluhu sarf. Halaka fili ne wanda ya haliku, saboda haka yana juya, saboda haka fili ne menene wanda sarfu ya suna ne, fi'ili ne mutasarrif. Hatta wannan harafi ne, saboda haka sarfu baya shiga ciki. Zahaba, kawai zan tafi, zahaba yadkhuluhu sarf, madrasatun yadkhuluhu sarf, maktabun yadkhuluhu sarf, sara yadkhuluhu sarf, masha yadkhuluhu sarf, باء الباء لا يدخل صرف، من لا يدخله الصرف، على لا يدخله الصرف، جنة يدخله الصرف، دلو يدخله الصرف، فارس يدخله الصرف. Wannan shine a taƙaice. Sauran tamarin da za mu bar su saboda lokaci, za mu shiga darasi na uku. Assalamu alaikum rahmatullah.